Abin da shugaba zai sama mu mutane, wadata su da abinci, a sama musu taki, a share musu noma gona, a sama musu da duk abin da suke buƙatar noma, tarakta, a sama musu zaman lafiya. To musulmi in aka mishi wannan, dan adam aka masa wannan, hankalin sa kwance ki, ko cira ne ba zai fita ba, dan ƙauye yana gida. Na sha yin wata tambaya ce, mutanen Kura masu noman shinkafa a Kano, kuna ganin su anan suna cira ne? Kuna ganin su? Ka tambaya ka ji, duk wani dan acaba, kai mutumin Kura ne? Zai ce maka a'a, na dan bata ne. Ko ya guri yan dan bata ya haƙuri, zai faɗi wani garin daban ne, amma ba Kura ba, saboda albarkan da Allah ya ji a Kura. Malam, noman shinkafa da suke yi ga zaman lafiya, ko ƙarfe 1 dare za ka fita gona ka je ka yi noma, hankalinka a kwance. Mutumin Kura sai kwana bakin titi, ba abin ba jin tsoron komai, Allah ya tsare. To haka ake so shugabanni su tsaya wa mutane ko a ina suke, ya zamanto sun gona tana musu, saboda mafi yawancin rayuwa an ta'allaka da gona ne, daga gona sai kiwo. Su ne arzikin duniya tun farko, da noma da kiwo. Saboda haka shugaban da zai gyara harkar noma, to wannan shine musulunci yake so. Ku duba shugaban Burkina Faso, wannan dan matashin shugaban da aka ce shi fi kowa kankanin shekaru a shugabannin ƙasa, da ya karɓi gwamnati shekara 2 da suka wuce, ya hana manyan jami'an gwamnati sayan manyan motoci, ya hana su sayan motoci. Ya ce ba motoci za mu saya ba, tiraktoci za mu saya a kai wa masu noma. Ya yi odan tiraktoci aka kai wa masu noma, ya kuma tura soja a cikin dajin, ya ce wanda suka hana manoma zama a ƙauyukansu duk a yi maganinsu. Saboda haka yanzu manoma sama da mutum 375,000, kamar da na gani a cikin abin nan takarda, duk sun koma suna nomansu. Saboda haka cikin shekara 2 nan yanzu sun ce Burkina Faso ta fita daga cikin ƙasar matalauta, ta fara shiga cikin ƙasa masu arziki. Saboda haka suna da ma'adinai da ake zo a sace a banza, suka haɗa kai da China, aka zo aka yi shi ta hanyar tsararre na gwamnati, za a dinga fitar da gold da diamond. Yanzu ƙasa tana farfadowa ce a cikin shekara 2, amma sai an tashi da addu'a. A cikin shekara 2 na an kai masa har ya kai so 20 don a kashe shi. Kuma shi gashi baya zama a ofis, kullum yana titi, duk inda ya bada aiki sai ya ja gani. Ba mai ɓuya a cikin bakin gilas bane ana masa jiniya a wacce motar yake ne, ba a saman motar da yake ba. Shi gashi a fili ana ganin sa, a fili gashi ana ganin sa. Saboda haka manomi aka gyara masa harkar gona, an sallame shi, ba sai gwamnati ta zo ta masa wani abu ba. Aka samar da zaman lafiya, mutane suna zaune lafiya, an musu komai jama'a. To gwamnatin musulunci tana lura da wannan. ‘Yan uwa masu girma, tsoron Allah shi ke jagorantar gwamnati. Da inda ma'aikacin gwamnati yake, za mu zo nan gaba mu ji yadda ake ɗaukan ma'aikacin gwamnati a gwamnatin musulunci. Za ka ji mutum da kansa ma ko an ce ga aikin gwamnati ba za ba zai karɓa ba saboda haɗarinsa. Amma mu nan ai yanzu a demokaradiyya aiwa ba su aiki ko wanda ya samu aikin gwamnati ai shine ɗan gata, ko ba shi ɗan gata ba? In ɗan gata zai ɗebo kuɗi a cikin sauƙi, zai ta ƙara zero, ya ɗebo ya tafi da su gida, yana harkarsa, yana ganin Ya ci bulus, yana ga ya ci bulus, saboda ba wa'azi ake musu ba, ba a karanta mutum haɗarin aikin gwamnati ba kafin ya karɓa. Amma gwamnatin musulunci za a karanta mutum haɗarin aikin ne, shi da kansa zai karɓa ya sani, an ba zai karɓa ba ya sani. Allah kai mu lokaci na gaba za mu ji yadda haɗarin aiki yake na gwamnati. Ma'aqil bin Yasar sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani mahaluki, ba wani mutum da za a ba shi shugabancin al'umma ta wani ɓangare na al'umma ta, ko da mutum biyu ne musulmai, a ce kai ka jagorance su, ba ƙaramin haɗari ba ne. Ya ce kuma ya cuce su, ya ha'ince su, ya danne musu haƙƙinsu, abin da ya kamata nasu ne ya rage. An ba mutum kuɗi ya raba.